Aka yi na Badar. Shi yaƙin Badar an yi shi a irin wannan rana, ranar 17 ga watan Ramadana. Kuma a wannan lokacin sahabbai ne suna cikin azumi. A haka aka yi yaƙi. Shi sa wannan yaƙi asalan za mu ji a cikin abubuwa da ake faɗa manya na zunubai, ana cewa wa tawalli yau mazafi, da ba da baya ranar yaƙi. To shi Badar, wato wanda Allah iso ne zai je Badar, amma wato ba a yi tuhuma cewa wanda bai je ba za a yi masa abu kaza. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba magana akan wanda ya je yaƙin Badar ko kuma wanda bai je ba, saboda in kaga ka je zababbe ne kai. Ai ba ma mutane ba, har mala'ikun da suka je Badar na daban ne. Mala'iku da suka je yaƙin Badar to daban ne su a cikin al'umma. Saboda haka a irin wannan rana aka yi wannan yaƙi na Badar ranar 17 ga wata. Kuma kamar yadda aka saba a wannan makaranta mai albarka, akan tabarruki da irin wannan rana a dan karanta wani abu. To a taƙaice dai a gurguje saboda lokaci, a shi wannan yaƙi asalan da ba yaƙi aka fito ba. Manzo Allah sallama ya gaya wa sahabbai cewa Abu Sufyan ya fito da ayari. Shi wannan ayarin da ya fito da shi, a bi a je a gani, idan dama ta samu a karɓe, domin dama wannan ayarin da ya fito da shi ai burbushin dukiyar su manzon Allah ce wadda aka ƙwace musu a Makka. Kaga a Makka mutum mawadaci idan zai fita ya hijira, sai dai fa ya fita ya bar komai nasa a cikin Makka, kuma duk da haka a ɓoye, in an gan shi za a yi masa illa, in ba irin Sayyidina Umar ba. Shine yake cewa to ni zan fita guri kaza da guri kaza, kuma na samu guri in tsaya in huta. Yawwa, amma idan akwai mutumin da yake so zai biyo ni, baba su haifi wani, ƴaƴan su zama wato marayu, to bismillah, matar su zama goriya, to bismillah a biyo ni. To asalin shi yaƙin Badar dama wato akwai Atika, ita ce ta taɓa yin mafarki. Da ta yi mafarki cewar a ita wannan ɗaya daga cikin babbannin manzon Allah ce, domin ‘yar Abdulmuttalib ce. To lokacin da ta yi mafarki cewar ta ga wani wato a cikin dare uku an fito ana cewa ya la gudur ya la fujur, ya la gudur ya la fujur, ana faɗa cewa ya ku fajirai, ya ku masu yaudara, to lokaci ya yi na fita. Saboda haka aka sai so su galibin Larabawa a wannan lokacin sun san fassarar mafarki. Sai aka gane a wannan fassarar mafarkin ma'anarsa shine za a yi kwana a tsakanin nan da kwana 3 za a yi yaƙi, kuma aka yi wannan yaƙin za a karkashe manya-manyan kafiran Makka. Saboda haka ta kira Abbasu, ta ce Abbasu yi zan gaya maka mafarkin da na gani, amma kaka gaya kowa, saboda wannan sirri ne, idan ka faɗa zai zama to an samu matsala. Ƙarshe dai sai labari je gurin sanadi da Quraishin, manyan Qurayshawa, sai suka ce suka zo suka sami wato shi Abbasu, suka sami wato ƴan uwan manzon Allah, suka ce yanzu ku Bani Hashim ɗin nan, maimakon a ce akwai annabi ɗaya a cikin ku namiji, abin ba zai yiwu sai an ce an samu wata annabiya kuma. Yau gashi ta yi mafarki cewa yau kwana 3 in ba a yi kaza ba za a yi kaza. Kaga zancen sirri ya bayyana kenan. To shikenan sai suka ce to tunda abin haka ne, yanzu za mu je mu jira zuwa kwana 3. In kwana 3 nan ta yi lamari bai bayyana abin da aka faɗa mun gani ba, to za a rubuta cewa gaba ɗayan kafirai, wato gaba ɗayan Bani Hashim su ne mafi yaudara, mafi ƙarya a cikin alam baki ɗayanta. Za a rubuta wannan a je a rataya a cikin Ka'aba. Wannan shine abin da suka je suka yi. Shikenan kuma abin mamaki, yanzu a mafarki ma me da ƙarya a ciki? Dan kai mafarki ai ba sharadi ba ne ba, amma zai ce wai ai wannan shine abin da suka dogara da shi, za kuma za a yi wannan hukuncin. To aka je aka yi wannan. To da aka je aka yi, a manzala sallama ya sa an fito. A fitowar da aka yi akwai wato mutum 313 ne. 313 nan a ciki fa haddasa Abu Abdullahi dan Ubay dan Salul. Da ya taho, tunda sun ji an ce za a je a kama iru Quraysh, wata ayari na raƙuman Qurayshawa tare da Abu Sufyana. Abu Sufyana yana jin labarin cewa ga abin da ya faru, sai zagaye, sai wata hanya ya bauɗe, bai biyo hanyar da za a bi ta hanyar Badar ba. To a take kuma sai Allah ya umarni A je a yaƙi. Dama wa iza yadukum Allahu ihda da'ifatayn ne. Ihda da'ifatayn nan su ne in ma dai a samu wannan irin Quraishin din, in ma kuma a je a buga yaƙin Badar. Amma kuma Allah ya yi alƙawari duka kowanne sai an samu nasara. Saboda haka da aka zo shi wannan Abu Sufyan ya juya. To sai manzo to abin da za a yi yanzu, Allah ya yi umarni a tafi a je a yaƙi sauran kafirai a Quraysh a cikin Badar. To shi Abdullahi dan Ubay dan Salul sai ce a'a, ai baka ga mana yaƙi dai ba. Mu ce aka ce da mu kawai rundunar Qurayshawa ce da ayarinta da raƙuma za mu je mu kwaci. Saboda haka mu baka gaya mana za a yi yaƙi ba. Sai to ai ni ma yadda ka ji haka na ji. Haka Allah ya sauka yanzu. Sai ce shi ba za shi ba. Saboda haka ya ja jama'ar sa suka juya. Saboda ai ya samu labarin cewa can fa mutum 1000 ne da wani abu, nan kuma mutum 313, can wayancan gandaye ne ba sa azumi, wayannan masu azumi ne. Yanzu ya kake jin azumin nan, bare ma zafin nan da aka fara yan kwanan nan, ai kowa yana ji a jikinsa yanzu. To a irin wannan rana fa ana tsakiyar azumi aka yaƙi haka, saboda imani na sabon manzon Allah aka fita. To aka je aka buga wannan yaƙi. To a yaƙin da aka fita dama akwai abubuwa da suka faru da yawa. Shi yasa manzon Allah yana fitowa sai ya addu'a, ya ce Allahumma hadhihi Quraish. Kaga su Abdullahi dan Ubay dan da suka koma ba damu ba, dan sahabbai gaba ɗaya yanzu ba su wuce mutum 170 ba. Da shi Abdullahi dan Ubay ya ja jama'a sa sun juya. Manzo Allah ya ce Allahumma hadhihi Quraish qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha tuhadduka wa tukadhibu rasulaka, Allahumma fa nasaruka alladhi wa'adtani bihi. Ya Ubangiji, wannan su ne Qurayshawa, ga su sun taso suna takama da alfahari, suna yin ga ƙalubale gare ka, kuma suna sarrafantar da annabinka. Allah, nasar da kai mun alƙawari, Allah ka bani ta. Annabi ƙara da cewa Allahumma in tuqtal hadhihi al-isabatu falan tu'bada ba'd al-yawm. Allah, idan aka kashe wayannan jama'a, dan yau imani ne baki ɗaya gashi, idan aka ce an kashe jama'an nan baki ɗaya, to an daina ma bauta baki ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallama wato yayi wannan addu'o'i, nan da nan sai aka je aka fara tsarawa. To a tahowa da aka yi, dama an sani cewar a hanya tun kafin a je a fara gamsuwa, a fara haɗuwa da su, akwai abubuwa da suka faru da yawa. Daga cikin abubuwan da suka faru shine manzo Allah sallallahu ya shawarci sahabbai, ya ce ya kuke gani, ga ma'adadin mu kaɗan, ga su da yawa. Tunda manzo Allah ya sa an yi bincike an tabbatar da mutum 1000 ne ko sama da haka, tunda kullun raƙumi 10 ake yankawa, to shi kuma raƙumi 10 zai ciyar da mutum 1000. So da haka manzo Allah sallama a bayan an yi haka sai ya shawarci sahabbansa, ya kuke gani, mu fita ko mu haƙura da yaƙin nan? Suka ce ya Rasulullahi, sayyidina Abubakar ya magana, Sayyidina Umar ya magana, Sayyidina Usman ya magana, Sayyidina Ali ya magana. Manzo Allah yi musu shiru dan ba su ke so su yi magana ba, tunda ai yanzu annabi ya zo gidan Madina, ba Makka yake ba. Saboda haka ashe masu masaukin baki ake so su yi magana. Manzo Allah sai shiru. Can sai Miqdad dan Aswad sai yi magana. Kila kuma an ce a'a, shi Sa'ad dan Mu'adh ne ma shugaban mutanen Madina, shi ke cewa ya Rasulullahi, ka annaka turiduna, kamar kana bin mu za mu yi magana. Sai ce ƙwarai. Sai to ai ya Rasulullahi, mun riga mun imani gare ka, mun kuma miƙa wuya. Wallahi ya Rasulullahi, da zaka ce mu zo mu kutsa cikin barkir gimat, ya ce wallahi za mu kutsa. Ya Rasulullahi, ba za mu yi maka irin yadda mutanen Annabi Musa suka yi ba, cewa izhabu anta wa rabbuka faqatila. Musa dai mu ce izhabu anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatiluna. Saboda haka manzo sallama sai yi farin ciki da wannan, domin abin da ake buƙata ya samu. To da aka zo manzo sallama aka zo kusa da Badar, sai manzo ya tura a je a samu labarin yaya al'amarin yake. Manzo sai tura Sayyidina Ali da sayyidina Zubair dan su je su zo da labarin da yake faruwa. Shikenan sai aka zo da mutane guda biyu, kowanne ba da labarin ga halin da ake ciki. Duk wannan ba fara yaƙi ba, ba ma zo gurin tsara sahu ba tukunna. A wannan yanayi dai, saboda tattali na sahabbai da irin yadda suke, sai kuma Allah ya jarrabu sahabbai da wannan daren sai kowa i mafarki sai i janaba, kuma gashi ba ruwa. To da aka yi haka za a tafi yaƙi, gashi a cikin halin janaba. To yanzu ya za a yi? Nan da nan sai manzo Allah sallallahu aka zo aka ce masa ya Rasulullahi, ga halin da ake ciki, ya za a yi? Manzo Allah ya daga hannu sai ya addu'a. Ai kafin annabi ya soke hannunsa sai ga ruwa, kuma ruwan iya sansanin manzon Allah aka yi wa. Su arna daga can suna hango ana ruwa, amma bai zo gurin su ba.
Kaga da masu hankali ne sai ce kai wallahi Allah da yake da iko na annabi Muhammad ne da sai haka. To amma ina, Allah ya riga ya toshe basirar su. Shikenan sai aka taho, akwai wata rijiya Kalibu Badar. Ita wannan rijiya manzo sallallahu yana zuwa sai samu wannan rijiya, sai wato rijiyoyi ne da yawa, sai dai samu ta ƙarshe sai ya tsaya a gurin. Sahabbai suka tsaya. To can akwai sauran rijiyoyin wanda idan abokan gaba sun zo za su samu ruwan da za su sha su ma su zauna ba tare da wani abu ba. To sai wani sahabi ana kiransa Babu dan Munzir sai ce ya Rasulullahi, a hadha manzilun anzalaka wallahu laysa lana an nata'addahu am huwa ar-ra'yu wal harb wal makida? Ya Rasulullahi, wannan gurin shin Allah ne ce lalle mu tsaya a wannan ƙarshen rijiyar, koko dabarar yaƙi ce da yadda ake wato dabarar yaƙi ta sa ka ce mu tsaya a nan wajen? Sai ce ba Allah ne umarni ba, amma me shawarar ku? Shine ma'anar bayanin manzon Allah. Sai suka ce sai Babu dan Mundir sai ce ya Rasulullahi, hadha laysa bi manzil, nan ba gurin sauka ba ne ba, domin idan muka tsaya a nan su yanzu sun fi mu kayan tanadi, kullun raƙumi 10 suke ci, mu kuma yanzu ga halin ma da muke ciki. Saboda haka ya Rasulullahi, mu muna ganin mu toshe sauran rijiyoyi baki ɗaya, sai ya zama sauran rijiya ɗaya tak wadda ita za mu sha, ita za su sha, sai mu tsaya a gurin. Idan muka tsaya a gurin, wannan zai tabbatar da dole sai sun buƙaci ruwa ba su samu ba, sai mu ba sai yaƙi. To mu kuma abin da za mu kenan. Sai mun za to a sharta bin ra'ayi, kai nuni da ba da shawara kuma shawara ta karɓu. To tun daga nan sunan wannan sahabi Zurra'ayi, ma'abucin wato ijtihadi a cikin sahabban manzo Allah, wanda da ya faɗa ana karɓa. To shikenan bayan an je an toshe wannan rijiya, rijiyoyi baki ɗaya, annabi wato da manzo Allah da sauran sahabbai suna bakin rijiya ɗaya. To sai ga wani mutum ana kiransa Aswadu dan Abdul Aswadu al-Makhzumi. Shi sai ya ce wai ai rantsuwa yi, shi sai ya sha wannan ruwan rijiyar yadda duk za a shari'a. Shi kuma yana son Qurayshawa, kafiri ne. Shikenan da ya to da gaggawa nan da nan sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya sa takobi sai harbe shi, ai sai sa kibiya sai harbe shi. Da ya harbe shi sai ya fasa ma kafa, kafa ta kare. Sai ya ce ai ya riga ya rantsuwa, ya jawo gindi sai ya zo wai dole sai ya zo ya sha ruwan haka. Saboda haka daga baya aka kashe shi a wannan lokacin. To a lokacin da aka taho, sahabban manzon Allah kamar yadda aka fara faɗa da 313 so kuma 270, a fatafiyar nan gaba ɗayanta doki biyu ne. Gaba ɗayan sahabban manzon Allah dawakai biyu ne, sai raƙumi guda 70. Wannan raƙuma guda 70 su ba yaƙi ake da su ba, su abinci ne. Can kuma mun ji labarin hatta Ƙurashawa, ai kafaran Ƙurashawa, raƙumi 1000, wato raƙumin da suke da shi, shi kuma ga kullun sai an yanka guda 10, kullun 10 ake yankawa. Saboda haka a wannan lokacin manzo Allah sallama sai ya zamanto suna tafiya akan abin hawa guda ɗaya su uku, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Abu Lubaba, da kuma wato Umayyah, kuma a Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. To sai zamanto idan manzo sallama lokacin wato naubasa ta yi, sai wato idan Abu Lubaba lokaci yayi sai ya sauka, sai manzo Allah ya hau. To idan manzo Allah lokacin saukarsa yayi, sai ya Rasulullahi, mun amince ka ci gaba da tafiya, mu muna kasa za mu dinga munka. Sai ce a ai ba ku fi ni ƙarfi ba, kuma ba ku fi ni neman ladan Allah ba. Eh, sai manzo Allah ya ce sai na sauka da kaina, kuma annabi ya sauka. To wannan shine abin da ya dinga faruwa a cikin wannan yaki. To manzo Allah sallallahu da aka zo an daidaitu za a fara yaki, sai manzo Allah ya shirya sahu. Ana shirya sahu, ana gyarawa, tsayanan tsayanan tsayanan, kowanne an bashi gurin da zai tsaya. To kuma a cikin sahu inda ga sahun sallah haka ake daidaitawa a gurin sahun yaki. Manzo Allah yana daidaita shi, kai tsaya nan, kai tsaya nan. To a nan wajen ne sai manzo Allah sallama sai ya wato zunguri wani da sandarsa. Sai ya Rasulullahi, aujatani darban, ka buge ni, kuma gashi wa qad ursilta rahmatan lil alamin, kuma gashi an karama ga talikai. Saboda haka yanzu ya za a yi? Sai to ya kake so a yi yanzu? Sai ce rama zan ya Rasulullahi. Sahabbai hankalin su ya tashi, ya za ka rama? Mu ga jikinmu. Suka ce ba ku kai mun ba, annabi ne mun shi zan rama a jikinsa. Shikenan manzo Allah ce to ba komai, ku ƙyale shi ya rama. To da aka zo manzo Allah sallama sai ya ce to bismillah zo ka rama. Sai ce ai ya Rasulullahi, babu tufafi a jikina da ka buge ni. Sai ce to shikenan, manzo Allah sai yayi tufafinsa mai albarka. Saboda haka wannan bawan Allah sai rungume annabi. Sai ce lafiya? Sai ya Rasulullahi, ai zan je yaki ne, wanda wannan yaki ban sani ba zan dawo ko ba zan dawo ba.
Shi sa nake son ya zama to ƙarshen ahadina da duniya ya zama fatar jikina ta shafi fatar jikinka ya Rasulullahi. To abin da ya faru kenan, aka je kuma da aka je yaƙin bai dawo ba. To shikenan, manzo Allah sallama a lokacin da aka fito wannan yaƙi, an gama Daidaita Sahu, su ma can sun daidaita nasu. To sai aka fara fitowa za a yi mubaraza, domin su kafiran sun fara fitowa su uku: akwai Utubatu, akwai Shaiba, akwai Walidu. Suna fitowa sai ga suka ce, waye halmin mubarizin? Dama haka ke fara yaƙi, akwai wanda zai fito a buga yaƙi? Sai nan da nan sai ga wasu manya daga cikin mutanen Madina sai suka fita. Ɗaya yana kiransa Mu'awuz dan Afra'a, ɗaya kuma Mu'azu. Suna fita sai ce, su waye ku? Sai ce, mu ne wani, mu ne wani, mu ne wani. Sai ba da ku muke ba, ko ba abokan yin mu ba ne. Ai abokan yin mu su ne wanda suka baro gida suka to nan, da su muke. To manzo Allah yana ji sai ya ce, to ina Sayyidina Ali, ina Sayyidina Hamza, ina Ubaidatu? Nan da nan suka fito baki ɗayan su. To dama annabi ya faɗa tun kafin a fara yaƙi, yake cewa yau Allah ya kawo aljanna nan kuma an kawo wuta nan. Idan mutum ya mutu musulmi, aljanna zai tafi kai tsaye. Idan mutum ya mutu yana kafiri, wuta zai tafi kai tsaye, ba wannan can wani lahira ba jira. Saboda haka da aka zo sai aka fara. Kuma dama kafin a fara yaƙi, annabi sai da ya nunnuna wasu gurare, ya gaya wa sahabbai ne musu bishara, ya ce jama'a kowa ya zo, ga gurin da wani zai faɗi. Ya ce a nan Abuja zai faɗi, a can Abul Butari zai faɗi, a can Uqubatu dan Abi Mu'aidin zai faɗi, shi bayan an gama yaƙi kenan. Musulmi dan Aqil shi ma a can zai faɗi, Utubatu dan Rabi'a a can, Shaibatu haka, Nawfalu haka, Harisu dai dinga jerawa. Kuma bayan an gama yaƙi, kowa da ya zo ba inda annabi ya faɗa wannan mutum ya tsallake. Duk inda manzo Allah ya faɗa sai an ga gurin a daidai gurin ya tsaya. Saboda haka da aka zo sai aka fita. Su dama an riga an yi bishara, duk wanda aka kashe imman nasaru wa imman shahada, wanda aka kashe ko dai dan aljanna ko kuma dan wuta. Shikenan, kafin ka ce me, sai da na Ali ya gama da nasa, dama Walidi ne. Shaibatu shi kuma da Sayyidina Hamza, shi ma Sayyidina Hamza ya gama da nasa. Sai abin da ya rage Utubatu dan Rabi'a da Ubaidatu bin Haris. Shi Ubaidatu sai zamanto a tsakaninsu an yi zarta, ya zarce maka kowa, ya zarce maka kowa. Saboda haka sai aka ɗauko, wato Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali suka zo suka ƙarasa Utubatu, sai aka ɗauko Ubaidatu aka kawo shi gurin manzon Allah. Man dan jami'a, Allah ya man rahama, yana gaya mana ce a kan cinyar annabi ya cika. Annabi yana cewa da shi, ya haƙuri, yanzu za ka shiga aljanna. Ran yana kaiwa yana kawowa, to haka ya cika a cinyar manzon Allah. Saboda haka wannan shi wanda wato aka yi wannan abin da shine Sawadu dan Guzayya, wanda ya rungume shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka fara yaƙi. Kama kafin a fara yaƙin nan, dama manzon Allah sallama an masa wata hema, wadda wannan hema yana cikinta. Sai da na Ali sai ya je yayi yaƙi, yayi yaƙi, yayi yaƙi, sai ya dawo, sai ya ga manzon Allah goshinsa a ƙasa yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. To haka aka yi wannan yaƙi. To sai da na Ali, Allah ya ƙara yadda gare shi, dama manzo Allah ya roki Allah, Allah ka kama na ɗauki, domin ga su ga kowa zahirin rauni gashi ya bayyana. To sai Allah ya haƙurƙurtar da manzon Allah cewa ka yi haƙuri, kuma za a kawo maka madadi na mala'iku. Mala'ikun suka zo, mala'ika Jibrilu shi kaɗai yana halaka alƙarya baki ɗayanta, amma sai ga shi ɗin shi da ya zo sai ya zo da mala'iku 500 irinsa. Mala'ika Mika'ilu shi ma ya zo da mala'iku 500 irinsa. Shi ne Allah ya cewa inni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafina. Wato murdafina nan masu kuturta 500 bayan 500. Saboda haka suka zo wayannan mala'iku aka fa to su mala'iku ba su iya yaki ba. Su abin da suka iya halakawa. Yawwa, baka zo su ba ƙara aka yi musu, shikenan suka tashi daga aiki baki ɗaya. Wasu sai aka yi musu, wasu kuma daga garin aka yi baza anna aliya hasafila. To da suka zo suka ce, to wai mu ya za mu yaƙin nan ne? Ba takobi muke ɗauka ba. Eh, to sai Allah ya ga musu ga yadda za ku ko wadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banani. Wato idribu fawqa al'anaqi, ku yi sara. Shi sa in mutum bai je makaranta ba zai gane wasu. An ce idribu fawqa al'anaqi, ka sari saman wuya, to saman wuya ina kenan? Can sama kenan, ba kowa. To amma fauka a nan la mafhuma laha, idribul a'naqa ne. Irin yadda a Qur'ani a can ayar gado, yusikumullahu fi auladikum lizakari misla zalun sayani, sai ce fa in kunna nisa'an fawqasnataini Falahunna sosa. To ai fauka suna ta ni. To idan suka zama to ba su kai fauka ba, kaga biyun kenan, kuma daga biyu aka fara. Ashe kaga faukan nan lamahun wala daga biyu aka fara lissafi. Daga ka ce a to ai Allah ta ce fa in kunnan san fauka suna ta sai ya zama sama da biyu. Ba haka ba ne, Allah gabata mana, daga biyu ake fara. To saboda haka fauka suna, wato fauka al'anaqi ɗin nan wuyan ake magana. Shi sa sahabbai suke cewa mun sha zuwa za mu sara, kawai sai mu ga kai ya fice, takwabin mu kuma bai je gurin ba. Ashe mala'iku ne suke aiki. To kuma wadda mu'minu kullu banane, ba nan yanzu muke magana ba, sahabban manzon Allah gaba ɗayan su a wannan tafiyar da suka yi takubba wato yan kaɗan ne a cikin sahabban manzon Allah, daga sanduna sai ɗan maramarai sai abin da bai taka karya ba. Amma sai ga sahabbai sun samu takubba da yawa, domin wadda mu'minu kullu banan su idan mala'iku suka zo suka daki hannun kafiri sai takobi ya faɗi. Shi za su cewa ya Rasulullahi, wallahi mun sha zuwa za mu daki mutum, za mu sari mutum, sai mu ga kai ya fice amma takobin ba komai. To ai mala'iku ne suke aiki, sun sha ji za ta aqdim haizum, har lafazin mala'iku sahabbai sun ji muryar mala'iku da lafazin mala'iku sai da sahabbai suka ji a cikin wannan a wannan yaki. Saboda haka aka wannan yaki aka samu nasara wacce take ba a taɓa samun irin ta ba. Kuma dama kafin a fara yaƙin Badar din, ai wai sai da Abu Jahl ya tashi ya addu'a, wai Allahumma ansur, Allahumma ansur afdalud dinaini wa ahdal fi'ataini wa akramal hizbaini. To kaga wannan aya Allah ya amsa. Sai ce Allah ka ba da nasara ga mafificin addinan nan guda biyu. Kowane addini ne oho. Addinin bauta goma ka ne ba. Yanzu ka hada shi ma da addinin musulunci? Addinin da aka san kai da addinin da ba san kai ba? Bauta gunki me shi? Kwana kwana nake gani a cikin wani bawan Allah yana turawa a cikin social media. Wai wani ne ya zo yana wato gunki ne aka ajiye shi. Gunkin sai kama da wuta. Sai ga mutanen da ke bautar gunkin an zo ana ta kawo ɗauki, a kawo ruwa, a kawo mayafi ana ɗaɗɗaure shi. Na ce a to da kun ƙyale shi shine ma mai kare ku, ba sai kare kansa ba. To bai iya kare kansa ba ma bare kare ka. Sai gashi kai mai bautar, wai kai ne kaje kuma kake neman ka taimaka masa. To lalacewa ta kare a nan wajen. To zo ka ce a Allah ya taimaki mafificin addinai guda biyu da kuma jama'a mafi shiriwa da kuma jama'a mafi girma a gurin Allah. Shikenan ko Allah ya masa addu'a, magana ta wurga ta wuce. To wannan shine abin da ya faru, kaɗan daga abin da ya faru a yaƙin Badar. To ana cikin wannan kawai yaƙi ƙura ta kai ƙura, domin nasarar da aka samu ba a taɓa samun nasara a cikin yaƙuƙunan manzala ba irin na Badar. Shi sa manzala ke cewa la'alla Allah idala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum. La'alla Allah, wato Allah in ka ce la'alla a sha'anin Allah ko la'alla a sha'anin manzon Allah, to wannan tabbas ne. Wato Allah ya yi idla'i game da 'yan Badar, sai ce i'malu ma shi'tum, duk abin da za ku je ku yi Allah ya yi muku gafara, magana ta wuce. Shi sa duk abin da sahabi yayi, za ka ga sahabban manzon Allah idan an ce sahabi ne sai a ce badariyun ne, dan Badar ne, saboda ne a san title ɗinsa, a san matsayinsa. Shi yasa lokacin da wato wani daga cikin 'yan Badar ya aika takarda zuwa mutanen Makka, wato zai kai sirrin manzon Allah, Hadu dan Abi Balta zai kai sirrin manzon Allah zuwa mutanen Makka. Sai dana Umaru ya ce ya Rasulullahi, ƙyale ni in sare wuyan wannan munafikin. Sai annabi ce masa a'a, ai dan Badar ne. Wa ma yudrika, ai dan Badar ne. Wani ma daga cikin yaran Hadu ya zo yana gaya manzon Allah, yana kumfan baki, ina wallahi la yadkhulanna hadibun nara, wallahi sai Hadib ya shiga wuta. Annabi ya ce kazabta, wallahi la yadkhula. Yace wallahi ba zai shiga ba. Saboda me? Saboda ya je Badar. To ita Badar wata miza ce da ta musamman. Shi yasa ba a ce wai wanda bai je Badar ba ga laifinsa, a kai zaman ka kawai dai baka je Badar ba, magana ta wuce, baka cikin wasu wannan matsayin. Yau wasu zaka yan Badar darajar su ta wuce da duk dan adam yake zato. To a cikin ana cikin buga yaƙin nan kawai sai a Abdurrahman bin Auf, Allah ya daɗe shi, kawai sai wani balarabi dan Madina sai ya zo ya kama shi ta ɓangaren dama, sai ce da Allah wai wane ne Abu Jahil ne? Sai ce to kai me ya dame ka da shi? Ce mun ji labarin ya takura annabi a Makka, mu kuma idan mu idan sa wallahi sai mun kashe shi. Ya takura annabi. Jama'a mu kallo nawa Abu Jahil fa ya fi shi kusanci da annabi Muhammad a zuriya, dan dangin manzon Allah ne Abu Jahil. Amma gashi yana cewa yau tunda ya takura wa annabi Muhammadu mu wallahi idan mu idan sai mun kashe shi. To kuma haka aka yi. Can kafin ya gama ba wannan amsa sai wani a nan ɓangaren sa shi ma sai kama shi, dan Madina ne. Yace da Allah mallam kai dan Makka ne, waye ne Abu Jahil? Wai me naku ne game da shi? Ce mun ji labarin ya takura annabi.
So muke mu gan shi kawai jiki yau, ko i kashe mu ko mu kashe shi. Eh, ba san shi ba. Suna cikin magana sai to ai gashi dan mai to wannan shine. Ai nan da nan ku suka kansa da Mu'awuz dan Afra da Mu'azu suka yi kansa, aka je aka kashe Abu Jahil a wannan lokacin. To kuma kashe wanda aka yi masa sai da yankewa Mu'awuz dan Afra a hannu. Shi Abu Jahil din ya yanke masa hannu a lokacin, hannun fa ya to da shi yana riƙe da shi bayan jinin da ya zuba, ga kuma hannu a hannunsa, ya to gurin manzon Allah. Yana zuwa abin da yake gaya wa annabi, ya ce ya Rasulullah, Allah ya kashe makiyinka yau. Eh, ba ta hannunsa yake yi ba. Ya ce Allah ya kashe makiyinka yau. Ya ce ya aka? Ya ce ai kaji kaji, Allah ya kashe shi. To me yasa hannunka? Ya ce ai kaji, ba komai ya Rasulullah, wannan ai ba matsala. Sai ce a kawo shi. Eh, annabi sai ya kawo shi, manzo Allah yana karɓa hannun nan sai ya makala shi, sai hannu ya tsaya. Ba addu'a annabi ba, hadawa kawai yayi sai hadi. Lazika ha fa lazikat, haka alƙali ba baya. Eh, saboda kawai sai hannu ya haɗe baki ɗayansa. To irin wannan dama wata rana Sayyidina Umar a lokacin da aka saukar da ita wannan ayat sayu zamul jam'u wa yawalluna dubur, ai mala'ika ya zo ya tambaye manzo Allah, ya tambaye mala'ika, ya ce wai me ma'anar wannan ayan ne? Yace a ai wala ta'lamun na ba abu ba da hine jawabin ina nan zuwa nan gaba. Sai da aka zo Badar sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, to kaga amsa ko sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Domin a wannan ranar yaƙin da aka yi, tashin hankalin da aka yi ya wuce lissafi, saboda su arna a yadda suka zo da wannan adad wa udad, sun zo da yawa kuma sun zo da tattali. Su suna ganin kamar sun zo murkushe manzon Allah ne baki da sahabbai. Sai suka koma ɗaya daga cikin su ma, wato wanda ake masa laƙabi da Zulqalbaini, wai zuciya biyu ce da shi. Kawai sai gashi malam da ya ga tashin hankalin da ake yi sai ya zura a guje, bai tsaya a ko ina ba. Kowa ya san tsakanin Makka da Madina nisan wannan gurin, amma bai tsaya a ko ina ba sai da je Makka. Eh, ana zuwa ka ce masa wai me ya faru ne? Sai ce kowa ya mutu. Eh, abin da yake cewa kenan, kowa ya mutu kawai. Aka ce a'a, to ya maka takalminka a hannu ɗaya a hannu ɗaya a kafa? Yace wallahi ba ma sani ba, shi ya ɗauka da a kafa suke baki ɗaya, ashe ɗaya ya rata ya shi a wuya, ɗaya kuma gashi ya to da shi. To shine ya to daga ran gano ashe da ake cewa Zulkarnaini, ashe ba zuciya biyu ce ba, zuciya ɗaya ce da shi baki ɗaya. To ana cikin buga yaƙi a sai wani bawan Allah ana kiransa Umair dan Humam ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, yanzu nan in na mutu a nan aljanna zan tafi? Yace ƙwarai kuwa. A lokacin dabino yake ci, ya kawai ƙara cinye dabinon bakinsa sai zama ya gagara, sai kawai ya shiga. Saboda me? Ya haƙura da cin dabinon saboda ga aljanna tun yana hangota. Ya ku shiga aka yi masa shahada kuma ita fa aljanna kai tsaye. Saboda haka irin wayannan suna nan da yawa da irin abubuwan da ya faru a cikin wannan yaki. Shi wannan Abi Ma'mar shine mai zuciya guda biyu wanda Allah ya maganin sa, wanda daga baya ya koma. Sannan a cikin wannan guri wani abu ya taɓa faruwa. Manzala yana Makka sai ya zo a lokacin musulunci yana cikin yanayin da ake ciki. Abdullahi dan Mas'udin ya zo bakin Ka'aba ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna. Abu Jahl ya zo ya mare shi, ila an ce sai da ya cire masa kunne ma. Da ya taho gurin manzo Allah sallama yana kuka, sai ga mala'ika ya zo yana dariya. Manzo Allah sai mala'ika ya zaka dariya a wannan lokacin? Sai ce i ai wato zaka san wannan labarin nan gaba kaɗan. To da aka zo Badar, Abdullahi dan Mas'udin sai dai yana bincike a cikin matattu, sai ga ashe har yanzu Abu Jahil bai gama mutuwa ba, saboda akwai numfashi tare da shi yana fitowa, amma an zartar da makasarsa ba zai iya komai ba. Abu Jahil, Abdullahi dan Mas'udin ya hau kansa, ya sa takobi yanko kansa, sai to da shi gurin manzon Allah. Yana zuwa sai manzala malaika Jibril sai ya zo ya samu manzon Allah, ga Abdullahi dan Mas'udin, sai ke cewa to kaga uzunin bi uzunin warasu ziyada. Shi kunne ya cire masa, shi kuma yanzu gashi ya ciro kunnen kuma warasu ziyada har ya ƙara ma da kai. To wannan shine dalilin da yasa nake dariya a wancan lokacin. To irin wannan abun ya faru da yawa, abubuwan da ya faru a zamanin Sayyidina Abubakar, duk da a zamanin manzon Allah a wannan yaƙin Badar. Duk lokacin da ka juya ka ga manzon Allah, za ga Sayyidina Abubakar a daman manzon Allah, za ga Sayyidina Umar a ɗaya ɓangaren na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka aka yi. Ana cikin wannan yaki sai ga Umayyatu dan Khalaf. Bilalu sai ya gano shi. Umayyatu dan Khalaf shine wanda ya dinga wa Bilalu azaba, ya dinga fitar da shi a bakin wato wannan rairayi na Makka, ana ɗaukan duwatsu ana ɗora masa, a Dira'ul Hadid ana ɗora masa saboda azaba, ina cewa ahadun ahadun. Har irin su Ammaru dan Yasir suka rasu, Yasir ya rasu, mahaifiyarsa ita ma ta rasu, amma shi Bilalu Allah ya raya shi har ya kai wannan lokacin. To da aka zo Bilal ya gano Umayyatu, Da suka ido biyu da Umayyatu da Bilalu, ya tabbatar da Bilal ba zai ƙyale shi ba. Sai ce to kaga Abdurrahman bin Auf, sai ya gan shi, dama ya san shi a zamanin jahiliya. Sai ce Abdurrahman bin Auf, ba an ce duk wanda ko kama biyan kuɗi yake yi ba? To kama ni na biya ka. To sai Abdurrahman bin Auf sai kama shi. Dama kuma annabi ya faɗa man qatala qatilan falahu salabuhu. Duk wanda ya kashe abin kashewa to wannan tuban nasa din nasa ne. Domin nasu zo yaƙi, ai kayan yaƙi, kayan ado suke sawa a cikin su. Gwalagwalai da dinarai suke sawa a cikin su. To duk wanda ya kashe wannan kayan naka ne. To Abdurrahman dan Aufin sai ya riƙe shi. Bilal yana ganin sa sai ce a ra'asul kufri, yau ra'asul kufri muke gani? Yace wallahi ganin mu da kai sai ka mutu yau. Bilal ya biyo Abdurrahman bin Auf yana gudu yana cewa kuɗi na ne, kuɗi na ne. Yace ina wallahi sai ya mutu yau. Ya biyo shi. To akwai ɗansa a lokacin, ɗan shi Umar ɗan Khalaf, sai ya wurgawa Bilal ɗan Umayyah. Bilal ya kashe ɗan, ya kuma biyo Abdurrahman bin Auf dan ya kama Umayyah. Da ya zo ya ga abin ya citira sai ya kwanta ya faɗi ƙasa shi Umayyatu, Abdurrahman bin Auf sai ya kwanta a kansa. Saboda me? Ya zama da ya taskance shi. Bilal yana zuwa ya caka takobi ta ƙasa sai da ya kashe shi wannan Umayyatu dan Khalaf. Shine ake cewa hani an zadaka rahmanu khairan laqad adrakta sa'araka ya Bilalu. Bilalu ka samu, wato ka samu abin da aka yi maka ɗin nan ya faru. Saboda haka a Badar Allah ya sa an kashe gaba ɗayan kafiran nan manya-manyan sanadin Quraysh. Sai ya zamanto babu duk wani jagoran Qurayshawa na Badar, to an kashe shi baki ɗaya. Sai ya zamanto a iya mutanen da aka yi wa shahada a cikin mutanen manzo Allah sallama, wato mutum bakwai ne 'yan Madina, sai mutum shida 'yan Makka. Gaba shikenan iya abin da aka samu, kaga mutum 13 kenan su kadai aka yi wa shahada a cikin mutanen Makka. To amma su wayannan a sauran a kafirai duk sai aka kashe su. To bayan an kashe su sai aka duba, sai aka duk inda manzo Allah ya nuna suna gurin. Sai aka to a ɗebo su gaba ɗaya wurga su a cikin kalibi Badar, wannan rijiya ta Badar. Aka ɗauko su suna ɗoyi aka wurga su a ciki. Bayan an wurga su sai manzo Allah ya cewa da su, shin kun ga abin da Allah ya muku alƙawari? Abin da Allah mu dai mun gani, dama Allah ya mana alƙawarin nasara, to gashi mun samu nasara. Kuma kun ga alƙawarin da Allah ya yi muku na tabewa? Sai na Umar ce ya Rasulullahi, ba ka yi magana da waɗanda suke wato matattu ba sa jin mu ba. Sai annabi ce a'a wallahi innahum, wato innakum, ku ɗin nan ba ku fi su ji ba, ma antum bi asma minhum, ba ku fi su jin wannan ba, sai dai ba za su iya bani amsa ba. Saboda haka su sun ji wannan abin da ya faru na cewa manzo Allah sallama ya kira su kuma ya gaya musu kuma ya musu gargaɗi dama, kuma abin ya faru yanzu. Saboda haka an samu nasara ma dindima a cikin yaƙin Badar, wanda shine Allah ya bayyana musulunci. Tun daga wannan lokacin musulunci ya bayyana. Alhamdulillah. Amin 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 amin. To saboda haka a nan malam yana magana akan cewar a usara Badar, yaya usara Badarin ɗin nan, domin su usara Badarin an tattauna akan su har sai da wannan sayyidina Abubakar ya ce ni ina ganin tunda annabi tambaya yayi gari ba ta mun kama, ya kuke ganin za a yi da su? Shin a karkashe su ne ko kuwa a ɗora musu fansa? To sai sahabbai suka rabu gida biyu. Sai da Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni ina ganin wayannan danginka ne, danginmu ne, danginka ne, a ƙyale su su ba da fansas. Eh, amma annabi ya ce in sun ba da fansa da sharadi, mu ma idan shekara ta yi za a yi yaƙi, za su kashe 70 da muka kashe a cikinsu, sai sun kashe 70 a cikinmu irin. Sahabbai suka ce to muna son mu ma ya dama muna buƙatar shahada, saboda haka mun yadda. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ni ba na ganin abin da Umaru yake gani, ai sai na Abubakar yake gani. Yace abin da nake gani ya Rasulullahi, a karkashe su baki ɗaya. Mutanen nan su ne suka fitar da mu daga cikin garinmu, suka fitar da kai daga cikin garinka, suka zalunce ka, suka zalunci sahabbanka. Yace ni, ya ce ya Rasulullahi, in ma za a yi wata magana, ai ɗin nan muna da yan uwa. Ni ina da dan uwa wani ba nan kashe shi, wani Ali yana da dan uwa Aqil ba shi ya kashe, wani yana da dan uwa wani ba shi, kowa ya kashe dan uwansa. Dan musulunci jama'a su ga musulunci za mu yi aiki ba yan uwantaka ba, ba ruwanmu da kowa. To wannan shine abin da sai da Umar ya faɗa. Amma wani ikon Allah, to manzo Allah sai ya fi karkata zuwa ga abin da sayyidina Abubakar ya faɗa da sauran sahabbai. Saboda sai aka ban magana ba ai wannan din ba. To kuma wani ikon Allah, abin da annabin ya faɗa haka ya faru. Domin da aka ba Uhud shekara mai zuwa, abin da ya faru kenan. Kaga abin da ya faru har shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam sai da abubuwa suka faru a wannan lokacin. To wannan shine, Allah ya samu dace. Allah ya ba.